الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته وآل بيته عدد ما في علم الله كشي دان قاري صلاة دائمة بدوام ملك الله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
To Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, la ya fi dini. Allah ya ce al'amuran addini babu tilas ala dukuli bi, a ce dole sai an shiga addini, ba a haka. Kad ta bayyana rushidu, haƙiƙa shari'a ya bayyana, min algayyi gabarin zalunci, ai zahara bil ayati albayyinat, ayoyi mabayyana sun bayyana, annal imana, domin ita imana ar-rushidin shari'a ce, wal kufri ko kafirce gayyin bata ne. Nazalat, wannan aya ta sauka fi man kana lahu min al ansar aulada, wanda yana da ƴaƴaye daga Ansarawa, arada an yi kuriyahum alal islam, suna son su tilasta wa ƴaƴan nan akan dole sai sun yi addini. Shine Allah ya ce fa man yakfur bi daguti, duk wanda ya kafirce ma gunki, ai shedani ne daguti, awul asnam ko gunki, huwa yudlagu, ana yudlagi alal mufaradi, ga mufaradi ko jam'i, wa yu'minu billahi, ya ce kuma yayi imani da Allah, faqad istamsaka, haqiqa wannan yayi riƙo, tamassaka, yayi riƙo bil urwati, da ragama, al usqa mai ƙarfi, bil aqdil muhakkami, da abun kulli mai kyau, lam fisama laha, wanda ba zai yanke ba. Wallahu, domin shi Ubangiji, sami'un lima yuqalu, matabbaci ne ga abin da matabbaci ga jin kaulan bawa, alimin, Allah kuma masani ne, bima yaf'alu, ga abin da bayi suke aikatawa, imma na alkhairi aw sharran, sirran aw jahar, abin yana bayyane ne ko yana ɓoye, na sharri ne ko na alkhairi, in dai an yi kafin a faɗa Allah ya riga ya sani, kuma ya san sakai yadda zai dace yayi akan abin da ya faru.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu shine sarki Allah, waliyu ai majibinci ne, annasir, Allah shine mai taimako, allazina amanu, na duk mutumin da ya ce yayi imani, Allah ne majibincin lamarinsa, ai mutawali amru ibadi, mai jibantan al'amuran bayinsa. Allah yi zai jibanci al'amuran bayi. Ka gani, duk abin da bawa yake aikatawa Allah zai jibanci lamarinsa. Wa amal wali min al-abidi fa ma'ana al-fa'il ay muwali da'at, bi ma'ana abin da tawallahu Allah, shi Allah yake jibantan al'amuran bayinsa. Allazina amanu yukhrijuhum, Allah yake fitar da bayinsa, min zulumatul kufri, daga duhun kafirci, ila nuri, zuwa ga hasken imani. Duk wanda yana kafiri aka waye gari kuma ya musulunta, ba wayo ba dabara, wannan rahama ce Allah yau bayinsa.
Wallazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah kuwa, awliya'uhum dagutu, su ne majibantan dagutu, shine gunki. Yukhrijunahum, yana fidda su, min nuri, daga hasken imani, ila zulumati, zuwa ga duhun kafirci. Zikirin ikraji, kaga an bidan fitar wannan imma fi muqabilati qawlihi, ko ya dauranci faɗansa da ya ce yukhrijuhum min az-zulumati, aw bi kulli man amana bin nabi, ko duka na wanda ya imani da sayyidina rasulullahi qabla ba'athihi, kafin a aiko shi, min al-yahudu, na yahudawa, sun makabaru bi, bayan nan kuma suka kafirci. To yi ne Allah ya ce ulayaka, wa'annan wanda bayan sun san annabi annabi ne na gaskiya, so koma suka kafirce, Allah ya ce ashaban niyar, su ne ma'abuta gidan wuta, za su aboci zama a wuta. Hum, su ɗin nan, fiya a gidan wutan nan, kaliduna, za su kaddara wa dawama. Ba ce ga ranar ba, wannan magana na kalidina ɗin nan har ya fi wutan zafi. Dan yi duk tsananin abu idan an san iyakansa an san zai ƙare. To amma duk abin da aka ce bai da iyaka abin tsoro ne. Alam tar ila alladhi
ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم في ربه أن آتيه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
wallahu To Allah madaukakin sarki yana ba mu labari cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce alam tara, wai shin ba mu ba ku labari ba ne? Ila ladhi haja Ibrahima, wannan da yake jayayya da annabi Ibrahima, fi rabbihi, akan annabi Ibrahim ya ce a zuwa ba Allah. Shi wannan wanda yake jayayya da annabi Ibrahim ba dan komai yake jayayyan ba, li'an atahu Allahul mulka, dan ya ga Allah ya bayan mulki. Hamalahu badaru, shin mulkin shi ya dora shi faɗin rai. Bi anna amallahi ala zalika, akan ni'imar da Allah ya masa. Shine Lamarudu dan Kan'ana. Kuma haka yau yawan mutane suke, sau da yawa mutum sai ya gan shi abin tausayi. Ran da Allah ya bahi mulki sai ga mutum ya tsari girman kai. To duk mulkin da aka bai wa bawa, in dai zai tsari girman kai, Allah zai karya shi. Ai mulkin ana gaya ma ba naka ba ne, na aro ne. To wanda ya baka dan kuma kana ja da shi, ta ina zai barka? Saboda haka duk wanda aka bashi mulki ya daina siffatuwa da siffa irin na Allah. Ka dinga cewa mu za a yi wa kaza, ko mu muke kaza, mu muke da ikon kaza. To irin wannan mulkin baya dawoma, sai Allah ya karya mutum. Dan Allah ya baka mulki, ka daina tunanin kai kake azurtawa, ko kuma kana da wani dama na tsiyatawa, ko kana da wani dama na karyawa ko ɗorawa. Wannan ba siffar ka bace, siffar Allah ce. Shi mulki aro ne, haƙiƙanin mai mulkin Allah ne. Yaya aka yi ka samu mulkin? Ba wayo ba dabara, Allah ne baka. A cikin irin arzikin da Allah ya iba bayansa, wani arzikinsa na karatu ne, sai Allah ya mai da shi malami. Wani arzikinsa na mulki ne, sai Allah ya bashi. Wani arzikinsa na abin hannu ne, sai Allah ya bayar. To amma bayan Allah ɗin ya bayar, abin da ake so mutum ya zama mai tawari'u. Kuma duk abin da kake an cewa na ka ji tsoron Allah, to ka ji jikinka yana rawa, yana girgiza. Amma mai mulki kana cewa ya ji tsoron Allah ma yake na wani kaman ka zuga shi. In mutum ya fi yi da kai, zai ga kaman Allah ne ya fi shi da kai. To irin wannan ba sa daɗewa kan mulki. In ma sun daɗe, to ƙarshen rayuwar sai Allah ya walakanta su. Shi dai Allah yana nunawa idan ya baka ka san shi ya baka. Wanda aka ba su mulkin, addu'a ta alkhairi wanda suke yi, ai mun gansa a Qur'ani, rabbi qad ataytani min al-mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Kaga annabi Yusufa a mulkin da Allah ya bayi, sai da duk mutanen Misra ya saye su suka zama bayinsa, dukiyarsu ma ya sai.
Yaran Misira duk suka zama ‘ya'yansa,
Allahu akbar.
matan suka zama kuyangunsa, amma ya ce ‘ya'yanta su dan Allah. Amma ya ce rabbi ya Ubangiji kad ataitani min al-mulki, Allah ka bani mulki. Wa allamtani min tawil al-ahadith fadir samawati anta waliyyun fi dunya wal akhirah, duniya da lahira Allah kai ne majibancin lamarina. Haka ya faɗa, kai kake jibintar lamarina. Tawbani musliman wa alhiqni bi salihin, Allah karɓi raina ina da imani, kuma ka haɗa ni da bayan Allah na gari. To haka ake faɗa. Duk mutumin da Allah ya bashi mulki, inda Allah ya baka mulki ka dinga jin fa tsoron Allah kafin kai wani ne yake yi, kuma ba za a daɗe ba Allah zai karɓi mulkin ya karya ka ya ɗora wani. Kuma zalika ala Allah bi azizan, an daɗe ana yi. To shi wannan wanda yake maganan ba dan komai yake daga da Annabi Ibrahim ba, an atahu Allahu mulku, saboda Allah ya bashi mulkin duniya. Dan malamai sun faɗa a tarihi, li'annahu lam yamlik illa arba'ata wayya maliku duniya, wanda suka mallaki duniya dai mutum huɗu ne a duniya kaf, mutum huɗu ne suka mallaki dukkanin duniya. A musulmai isnani minal muslimina, guda biyu suna da musulmai mutum biyu wanda suka mallaki duniya. Wai sinani kafirani, mutane biyu kafirai ne. To kawo duniya gun Allah ba komai ne, kafiri ma ya mallaki duk duniya. Wanda suka mallaki duk duniya kafiri biyu ne, a musulmi biyu ne. Da duniyan yana da daraja, Allah ba zai bar kafiri ya mallaki duniyar ba. Kuma duk abin da kake gadara Allah ya baka mulki kana jijji da kai, to arne ma an bashi. Ko mai yiwa ma wani ɓangaren aka baka. Akwai kafirin da duk duniya ba sarki sai shi, daga China zuwa America, daga Rasha zuwa India, gaba ɗaya faɗin duniya mutum ɗaya ne yake mallaka. A kafiri an yi ba ɗaya ba, har kafiri biyu ne sun kai wannan matsayin. A musulmi mutum biyu. A musulmi shine Annabi Sulaimana. Annabi Sulaimana duk duniya ya mallaka lokacin da yake sarki a duniya. To in kaga sarki ya dasa a ƙarƙashinsa yake. Kaji shi ba ma wai mulkin kaɗai Allah ya bashi ba, ba ma mallakan duniyar ba, to duk dai aljanin da yana duniya a zamanin yana ƙarƙashin Annabi Sulaimana. Kuma duk wani rauhani yana ƙarƙashinsa, duk wani mahaluki mai rai yana ƙarƙashinsa, dabbobin daji ma yana mallaka, da dabbobin ruwa, da kuma ƙwari, da mutane da aljan. Kuma a zamanin irin wancan ma sai da Allah ya bashi jirgin sama, don darduma za a shimfiɗa ƙato, daga yayin niyya sai iska ya ɗauke su. Allah yake cewa guduhuwa shaharan.
غدوها شهر ورواهها شهر وأسلنا له أين القدر.
Kaji fa, da safe sai jirgin ya yi tafiyan wata guda, da yamma haka. To amma duk da haka mun samu tarihin inda iskan ya zubar da shi. Yana tafiya da ɗan riya wani ba zuciyarsa, sai aka ce da iskan jefar da shi ya faɗi. Sai ya faɗo, daga nan kuma Allah ya sake mai da shi. Kuma a cikin hakan ma yana tafiya. In dai yana tafiya jirgin sama ne ba a sama, amma ya ga mutum ɗaya sai ya tsaya. Ka ji fa inda yake adalci. Jirgin sama ne baya tafiya, aƙalla wanda suke kai ya kai mutum 120,000, banda dabbobi banda mutane. Amma ya ga mutum ɗaya tare shi zai gaida shi sai ya tsaye da jirgin. Wani barka da asuba, lafiya ya gajiya, ya karkarar naku lafiya ko ba wani abu da ranku yake ɓaci? A annabin Allah muna cikin ƙohin lafiya, annabin Allah. To madalla, ai haƙuri da mu fa, za mu je guri kaza. Sai ya ce kamun izini, eh to sai jirgin ya ja sai a fice ta saman ka. Wani mutum kuma shi ya ce Allah ni dai buri na duk ran da Annabi Suleiman ya hau iska yana kan jirgin saman nan, Allah ka bani iko zan masa tambaya, amma ni tambaya na ba zan masa ba sai na gan shi a sama. Ran nan da ya waiga sai ga jirgin saman Annabi Suleiman ya danno, kuma ta inda mutumin yake sai aka haɗu da shi a jeji. Sai daga hannu haka sai aka tsaye da jirgin. Jibril ya ce masa annabin Allah ana tsaye da kai fa annabin Allah.
Sai Annabi Suleiman ya tsaye da jirgin, jirgin ya yi ƙasa yadda in mutumin ya masa magana zai ji, idan ya yi mutumin zai ji. Suka gaisa suka ce, bawan Allah, barka da rana. Ya ce, annabin Allah, ina gaisuwa. Ya ce, to madalla, assalamu alaikum. Aka yi gaisuwa. Ya ce, kana da wani buƙata ne? Ya ce, ina da buƙata. Na roƙi Allah, dama kuma buƙata ta sai kana kan iska zan tambaye ka. Ya ce, to me buƙatar ka? Ya ce, buƙata na na farko a abu uku ne da kai daidai muke. Ya ce, na farko dai na yi wa Allah godiya. Ya ce, zan mutu za ka mutu. Wani shi ne tambayan. Kaga nan ni da kai daidai muke? Ya ce, gaskiya daidai muke. Ya ce, to na biyu kuma duk iskan da ka hau baka ji dai daɗin yamma ba, yanzu a zahar ne baka ji daɗin yamma ba, ni ma ko ban sha wahalan yamma ba, a yanzu nake yin wahala, wahalan yamman ban sha ba, kai ma baka ji daɗin yamma ba, a nan daidai muke ni da kai? Ya ce eh. Ya ce, to shikenan, daɗin da za ka ji ne yamman dai baka ji ba, ni ma wahalan da zan sha an jiman ban sha ba, ni da kai a nan daidai muke. Ya ce haka ne. Ya ce na uku kuma, yadda Allah zai min hisabi a lahira, kai ma Allah zai maka. Ni da kai a nan daidai muke. Sai Annabi Suleiman ya fashe da kuka, saboda in za a yi hisabin shi abin da ya nasa da yawa wannan kaɗan, yana kuka, yana kuka, mutumin ya sa shi kuka. Da ya gaje ce, Allah ba dan kai karimi ba ne, kai wa mutum kyauta kar ya ce baya so, Allah cewa zan yi da na haƙura da mulkin nan. To amma Allah karimi ne kai, ga dai yadda aka yi min, Allah ka gani, to Allah ka dafa min a lahira abin ya zo min da sauƙi. Ya yi kuka ya share, ya ce, to annabin Allah shi kenan, dama buƙata na kenan. Shi bukatarsa kenan, ya ce shi kenan. Aka ja iska aka wuce, annabi yana kuka shi yana dariya, shi dai bukatarsa dai ta biya. To kaji, to shi yasa Annabi Sulaiman ranar lahira an faɗa, dan annabawan sun shiga aljanna bayan shekara 50 shi zai shiga, saboda wannan jin daɗin da mulkin da ya na duniya. Amma a duniya ma ba wani daɗi ya ji ba. To amma dai duk da haka sai ya yi shekara, sun yi shekara 50 a aljanna su annaba tukun shi zai shiga, Annabi Sulaimana. To yana daga wanda ya mallaki duk duniya. Bayansa kuma a musulmi sai Zulƙarnaini ne, ya mallaki duk duniya. Sunansa Askandariya. Wasu ƙaunar suka ce a'a, Askandariya ɗin birnin Askandariya ne da ya gina ake ce da shi Askandariya, mai Askandariya. To wasu malamai suka ce abin da za a kira shi da Zulƙarnaini saboda ya mallaki bangon duniyan gabar da na yamma, duniyan gabar ƙarnu, duniyan yamma ƙarnu, sai kiransa da Askandariyat. To ya mallaki duk duniya, dan rana ɗaya zai je bangon duniyan gabar, rana ɗaya je zai je kuma bangon duniyan yamma. Haka abin yake. Duk duniya yi gona ne a gunsa, sai ya je ya duba bangon duniyan gabar ya gani, ya je bangon duniyan yamma ya gani. To yana irin wannan yawon, ranan da ya je bangon duniyan gabar, hatta iza balaga magariban shamsi.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Hatta iza balaga madali ash-shams wajada tadali ala qaumin.
مطلع الشمس وجدها تدل على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Kazalik.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Qalu ya Zulqarnaini inna yajuja wa majuja zaka ja. Na'am.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
To da ya je bangon duniyan gabar, sai mutanen suka taru suka zo suka gaishe shi Zulƙarnaini, dan da abu biyu yake yaƙi. Idan ya faɗa aka ƙije sai ya tura muku duhu. Nan da nan a duhu ɗin kana wayyo Allah wayyo Allah, sai duhu ya kashe ka ka mutu. In kun yi imani sai ya janye duhun ya tura haske, shikenan ya gama yaƙi. Sai mutanen suka ce, Zulƙarnaini, tun da ka zo bangon duniyan gabar ran gadi, Inna Yajuja wa Majuja mufsidina fil ardi, ga wasu halitta nan na Yajuja da Majuja suna fitowa su cinye 'ya'yanmu da 'ya'yan dabbobinmu. Fa hal naj'al laka karaja, kana so ne mu dan baka kuɗi? A dan ala an taj'ala bainana wa bainahum sudda, ya ce akan ka zo ka dan mana tohiya ka yi ga tsakaninmu da su, ya ce gaba ka dan.
قال ما مكني فيه ربي خير.
Sai Zulkarnain ya ce za a yi talakana ku bani kuɗi? Ai sarki baya haka. Ya ce yaya za a yi ina ku ni sarki ku talakawa na ku ɗau kuɗi ku bani ma makani bi rabi kai. Ya ce ai wannan daraja Allah ya mana bai kamata ce na karɓo na gwagwan talakana ba. Ya ce da su
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Sai dai ya ce to za mu muku aiki na ganuwa tsakaninku da su, amma kuma ba fa zama za ku yi ba, a ini bi kuwatin kuma ku zo ku fito da ƙarfinku. Mai kawo dutse ya kawo, mai kawo uranium ya kawo, mai kawo tagulla ya kawo, na za a rura wuta, masu rurawa su rura gaba ɗaya a malkaɗe dutse da ƙarfe a niƙayi ya zama wuta gaba ɗaya, da wuta za mu dinga cikewa, a dinga narkarwa sai ya zama ƙarfe. Dan daga an zuba kemikal ɗin dutsen da ya kai kamar duk girmansa sai dutsen ya zama ƙarfe, ya haɗa da tagulla kurin ana narkarwa, ana yadda dai kai ne da siminti kake kwaba kake cika, haka ake cika duniya. Duniya zai wa katanga, duniya ne ya samu matsala za a toshe. Kai ya kaji sarki wanda a garinku ko wani gari ne ma wani ya lalace ana cewa ya kana sarauta, ganuwan gari ma baka yi saka gyarawa, ga wanda duniya ya kule za a toshe. Ka ji sarauta, duniya za a yi wa tohiya. To ya aka yi gaba kaɗan.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوي بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرج عليه قطرا فما الله أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
A lokacin da aka fara aiki gaba ƙasa sai da aka toni fandihin ɗin ma kilomita 12 ƙar. Faɗin kuma na inda za a yi tohiyan kilomita 12 ne. Aka dinga zuba dutse a rami, ga wuta yana ce na masifa. A ɗauko ƙarfe a danna, a ɗauko tagulla a jefa, yaya ya narke ya narke sai a shafe gurin, sai a danna wani ana yafewa. Yadda ka san dai wannan abin naku na kankare haka aka dinga narkar da dutse. Bayan an gama gaba sama aka fitar, yanzu ya kusan kilomita 12, jirgin sama baya bi ta kai. Ka je China ka je a nuna ma katangan yana nan. To yi ne da aka yi wani sarki a can China, sai sarkin ya ce wannan katangan da Askandar ya yi akwai ɗan gyare-gyare, hi ma zai gyara. To hi ne fa ya tara mutane ya ce wai wannan aka tambaye sarki ne, aka ce sarki ne, ya ce to ai ni ma zan iya yi. Tun da sarki ne ya yi a fasa shi, tun da ni ma sarki ne, sai ya baka diga, sai ya ce zo ka dinga ɓantara, sai ka zo da diga gab gab, tun da safe kana saran kauni. To iya inda za ka sara akwai ɗan kuɗi na dirhami, in ya baka kuɗin da za ka ɗura gurin ma zai ciki. Aka ja ka ɗan tsakure nan a tsakure nan dudu dai a wuni bai bi kaman cikin ludayi inda mutum zai ɗan ɓamɓare ba. Sarkin ya sa aka yi ko ina da ko ina ɗugul ɗugul ɗugul, wanda ya gaje bari. To yi ne shekaru kamar 30 ko 20 da suka wuce a China za ku ji sun ce akwai ɗan gyare-gyare a katangan. Ba wani gyara, wannan sarkin ne da ya ɗan kwakule wasu gurare suka fante, shi kenan su ma 'yan China. Katangan yana nan. Eh, amma lokacin da tayin kiyama ya kusa, to shi kenan idan alƙawarin Allah ya zo, fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Wa tarakna
وتركنا بعدهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Kaji idan tayin kiyama ya kusa shikenan, yanzu kullum suna gwagwaye bayan duniya. Daga tayin kiyama ya kusa za su haifi wani ɗa mai suna masha Allah ko insha Allah. Su yi su koma sai Allah ya miyar, su yi su koma ran da suka bari insha Allah zo mu tafi, ko kuma gobe daga sun kira sun zo sai su tada gurin irin jiya. Wahe gari kuma yi kenan Yajuju da Majuju sai su shiga duniya. Ran da suka nufi duniya malam, ai daga nan tsakaninka ya kusan kilomita 40 za ka ji duniya yana ƙara rum rum rum, komai tuwo ne su a gunsura kakakaka, an samu bishiya su cinye, in sun samu kogi ko rijiya wannan ya fada wannan ya fada wannan sai su cike kuma su dinga hawa kan yan uwansu, yawa ne da su. To kuma sai addu'ar Annabi Isa, a dalilin wannan addu'ar Sun yi barnan da suka yi tukun Allah sai a waye gari rana ɗaya sun mutu. Sai a halarci wasu irin wasu tsuntsaye suna iba suna jefa su a teku da haka. To duk lokacin da irin wannan ya faru ta yin kiyama. To wannan katanga dai Askandariyat shi yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. To kun ga wanda suka mallaki duniya mutum biyu kenan. To a kafirawa kuwa wanda suka mallaki duniya da farko akwai bayan wancan wanda muka kama sunansa Annabi Sulaimanu, sai Zulƙarnaini a musulmi. To a kafiran kuma akwai Bukuta Nasar, malamai sun ce sai Lamarudu ɗan Kan'ana. Shi ma Lamarudu ɗan Kan'ana ya mallaki duniya. Kun duba sahoyinku ne? Ku duba sahoyi za ku gani alƙalami na 167, ka gani? Za a gani a gurin. Shi ne aka gaya mana wato Lamarudu ɗan Kan'ana. Akwai Lamarudu, akwai Bukuta Nasar, su biyu ne a kafirai, Lamarudu da Bukuta Nasar. Da muna cewa Shadda da ɗan Ada, to an ce dai Bukuta Nasar ne da kuma Lamarudu. Lamarudu ibn Kana'an, kaji hamalat bihi ummuhu min zina, uwarsa cikin shege ne ta yi shi. Shi yanzu wanda suke jayayya da Annabi Ibrahim ai ba dan halal ba ne, shege ne. Ko yanzu kaga mutum yana jayayya da wani mutum bai ga darajarsa ba, to ka daina bincike, dan zina ne. E dan halal baya wannan halin ai. Wata rana wato a makarantar Imam Ahmad bin Hanbal, yara suna wasa, sai wani yaro ya jefa bal, aka rasa yaron da zai je ɗauka. Sai wani yaro ya ce, kai me kuke jira ne? Ya ce, a bol ne muka jefa a nan. Ya ce, amma a kuma wani abu ne bol ɗin? Kurin ya tsallaka almajiran Imam Ahmad bin Hanbal, ya yi gaya ya ɗauka bol ɗin ya fito. Sai aka ce da Imam Ahmad, Imam Ahmad, wannan yara sun kasa ɗauka. Sai wannan ya ce, ta wannan ɗin shege ne, dole ya haka, ba ɗan halal ba ne. Bayan an taya karatu da aka bibi bayan aka ji ashe shege ne. To ko yanzu a gari kaga mutum ya fiye rahin kunya, baya kunyar kowa, to ka daina bincike, asali ba ɗan halal ba ne. Shi ɗan halal dole za a same da imani ko kaɗan ne. Ina fata kun fahimta. To yi Lamarudu ɗan Kan'ana ɗan zina ne, shege ne. Eh, ala maliki shine ai ummihi min zinan kauban ala maliki abishi min riya ya haisa kana abu wa aqiman, da babansa baya haihu, uban ne bai haihu ba, shine uwar ta ga to ba wanda fa zai gaji uban nan, ya kyautu ta je ta yi zina. Kaji fa, shine uwar ta je ta yi zina. Da ta je ta yi zina ta ɗau cikinsa, saboda wai ga uba zai mutu a mulki ba magajinsa. To yi ne uwar fa, kaji sanadiyar da aka ɗauki cikin Lamarudu kenan. Wa huwa awwalu man labisa taj, shine farkon wanda ya fara sa kambi almukallalu wanda an masa fanci. Wa hadhihi alwaqiyatu kana ba'da ilqa Ibrahim, wannan waqiyar ya uku ne bayan an jefa Annabi Ibrahim a wuta. Wa kana Namaruzu qad malaka aqwatul ardi kulluha, dan Lamarudu ya mallaki duk abincin duniya. Fa kana la yadul utu illa liman amana bihi, duk abinci yana duniya, in hatsi ne yana gunsa, gero ne yana gunsa, ba za ka ci to ba sai ka ce hi Allah ne, ka ji fa. Kuma yadda ma ya samu, in ku duba kusasul anbiyawu, ya samu mulkin ma da uban da haka ne sai da ya nuna halin nasa. Dan ya fita jeji yana zaune a zamanin uban, yana ta tare mutane, ya kai wannan ya bugi wannan, aka ba uban labari, uban ma dai kafirin ne. Aka ce fa ga yaron nan halin da ya fitar, yana nan ajeji kaza ya kafa daba. Yaron nawa iya ce to yake nan ayi hawa. Uban yayi sansani, aka girka sojoji sama da 30,000, aka dohi inda ɗan yake a daji. Ana zuwa sai ga yaron. Ya ce kai, uban ya ce kai wane, kai kake wannan aiki? Ya ce ni ne. Ya ce baka san da ba? Ya ce ni ne wa ubanka. Ya ce na sani. To kul ka bar wannan aiki. Ya ce a baba ba zan bari ba. Ya ce to ba zan yaƙe ka. Ya ce ai a shirye nake. Ya ce da mutanensa ku shirya, ubana ne, mu buga. Shi kenan uban ya ja ɗamara ya hau kayan sirri na yaƙi, shi ma ya tada sojojinsa aka fara girka da hi da ubansa. Ana bugawa, ana bugawa.
Allah cikin ikonsa sai bayi nasara akan uban. Ai da suka yi aran gama da uban malam, sai gahi ya kaɗe uban. Yana jin ya ce kamari, ya danne kan uban. Ya ce ku kamun wuƙa. A kawo wuƙa, ya yanke wuyan, ya jefa a burgamansa, ya ce kafiri. To wannan shine mafarin mulkinsa. Waye gari da aka dawo, ya tarwatsa fadawan uban. Ya ce yau fa shine Lamarudu, shine sarki. Yaya? Sai ba da ya zo ya ce na bi, wannan ya zo ya ce na bi. To ta nan ya ƙwace mulki. Kuma da jin daɗin ya masa yawa, ya masa yawa, sai ya ce shi fa Allah ne. To kaji wai da ba ku labarin Lamarudu dalla dalla. To haka dai suka fara jayayya da Annabi Ibrahim, amma da ya ja da Allah, ƙarshe Allah ya karya shi. Ai ja da Allah ba ki yana yi Allah ne, ya dinga yin abin da ya yi. Daga baya da mutuwarsa ta zo, sai Allah ya kirawo sojoji kala-kala. Allah ya ce su waye za su je su yi wannan babban aiki? Wu sai sauro suka tayi suka ce Allah mu ne, aike mu. Sauro a cikin sauran aka duba sauro ƙwaya biyu, sauro biyu aka ce to wannan aiki yana hannunku, bismillah, maza ku je. Sauro biyu suka je. Yana yi Allah ne. Suna zuwa ɗaya sauran fif ya ga hancinsa nan, fif ɗaya ma ya ga nan hancin, yana tit tit, ina sai da suka taɓa ɓargon. Ai can an jima aka ce yaya? Aka ce ai ba lafiya. Kai ba kai suka ce yi sarki ba lafiya ba. Shi ne fa ya yi ta atihawa ya gaji, sai ya kirawo fadawansa guda biyu, ce kan nan na yana ciwo, ake dukan ka, in ya dan doka haka yana dan jin daɗi, in ya doki gohin yana jin daɗi, sai sauran su kwanta. In ya daina duka kuma sauran su dinga kwakwale bargon, sai ya dinga yin haka. Abu da ya gagara, aka ce a nemo, ya nemo fadawa guda biyu, ya ce kai wane, ku nemo guduma kuna dukan kan nan nawa. Ya ce sarki aya haka? Ya ce ai ni na ce, ai ni na ce. In wannan yadda ki kan da guduma mi, wannan yadda ki kan da guduma, wannan yadda ki kan da guduma, sai sauran su dan nutsu, shi ma ɗayan ya dan ji sauƙi. To yau da gobe, yau da gobe dai har kai ya fara jini da mugunya mugunya, kuma zama fada ya fara gagara, kowa ya zo jiki sarki kai yana wari. To yi ne da abin ya dan daɗe haka, sai shaɗan ya zo ya ce sarki ya daɗe, ya daɗe da wanda yake so ya daɗe, ya ce ran sarki ya daɗe, ya ce sarki, ya ce wata shawara na zo da ita, ko za a karɓe ta a hankali irin naku na sarakuna. Ya ce to me ka zo da shi? Ya ce wannan kan sarki ya riɓe, ga jini yana zubarwa, yana zubar da ɗiwa, shine da kun ban shawara zan je zo da kan zinari sabuwa ɗora sarki. Ina ga dai wannan shawara sarki ba zai ki ba. Sarki ya duba fadawa ya ce yaya? Suka ce to ai sarki muna amfani ne da shawaranka. Ya ce zan dai tawan shawaran ne a zo da sabon kai. Suka ce to su ma sun goyi baya. Sai ya ɗan ya je kera kan zinari mai kama da kansa aka kawo, ga alaman yanke wuya, ga dai kai na zinari. Sarki ya duba kai ya juya, ya juya ya ga kan zinari. Ya ce amma fa yana da kyau. Ya ce ai ne ya sa. Aka ce to yana da sharaɗi. Shi wannan kan yana da sharaɗi. Ce sharaɗinsa ɗaya ne, idan za a dasa ya ce kar a bari jini ya fito, shi ne sharaɗinsa. Inda an sare wancan ɗin kar a bari jini ya fito, shi ne sharaɗin kullum. Ya ce to waye zai yi aiki? Aka nemi wani wawan sarki wanda ya iya saran kai. Aka kira ya aka ce to ka ji ba sharaɗin da ya faɗa, gaya masa ya ji. Iblis ya ce kana da ƙarfi? Ya ce a nan muke yi ƙarfi kai. Ya ce to irin wannan wawan saran fa za ka yi wif fif za ka sare, sai a dasa, kar ku bari fa jini ya fito fa. Eh, aka kira wawan sarki ya zai tsaya, ya zare takobi, sai ya dan ya ce da Lamurudu to gyara sarki, gyara sabon sarki, wai za a sake kan kaga ya zama sabo sabon sarki.
Shi kenan ya ce sarki kai izini, in ji shaidan ya ce ka masa izini. Sai sarki ya ce na ma izini, fef da nan da aka ɗauke kan. Shaidan ya ce maza ku dasa, da aka dasa can an jima sai kafar watsar watsar. Ya ce ba na ce muku kar jini ya fito ba. Sai ya ɗan ya faɗi yana dariya, sai Jibrilu ya zo. Daga Allah Jibrilu ya zo ya ce shaidan wannan aiki da kaiwa Allah ya ji daɗi, wai Allah ya ce me kake so a baka? Ya ce ni wani abu nake so, ni dan na sha dariya na yi. Wani abu nake ne dan ya sha dariya yayi. To ƙarshensa dai kun ji a ƙisasul anbiya wa haka haka kashe Lamarudu ɗan Kan'ana. Saboda sarakuna na yau duk abin da za ka yi ga irin ƙarshen wannan yadda ya ƙare. To kun ji dai shi ma Bukutu Nazar ya mallaki duk duniya, shi ma kafirin ne. Amma kafirawa da suka kai annabi yaya a dalilin sai da Bukutu Nazar ya kai kafiri 80,000. To shi ne yasa Allah ya faɗi wannan ba dan wani abu ba, ana atehu Allahul mulka, saboda yana ga Allah ya bahi mulki zai iya ja da Allah. To ja da Allah ga wayanda suke gabani ba su kai labari ba.
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
To Lamarudu ɗan Kan'ana sai ya ce da Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce masa to suna jayayya. Sai Annabi Ibrahim ya ce masa ba dan wani abu ba, idh qala badali ne Ibrahim lama qala lahu man rabbuka, yayin da ya tambaye ce waye ne ubangijinka, allazi tad'una, wanda kake kira mu bauta masa, ya tambaya Annabi Ibrahim. Rabi'a ya ce ubangiji na allazi yuhyi wa yumitu, ai ubangiji na shine mai rayawa shine mai kaiwa, ya kalukula hayata wal maut fil ajsadi, yana halattar rayuwa da mutuwa a jikunkuna. Sai ya ce shikenan abin da Allah naka yake yi, kaiwa da rayawa. Ya ce wannan mai sauƙi ne. Kala ya ce ana uhuyi wai ma zai iya rayawa ya kashe. Eh zai iya yi bil qatl ya kashe, wal awi anu ya ba da rangwame. Daga nan ya ce a ji a zo min da mutane guda biyu a kurkuku. Lamaru da ya sa aka fito da mutum guda biyu, ya ce da Annabi Ibrahim ya ce zo ka gani zan raya zan kashe. Sai ya ce wannan ɗayan a sare wuyansa, aka sare. Ya ce da ɗayan ka tafi, ya tafi, ya ce kaga na kai wannan na raya wannan. Abin da yake bil qatl wal ahu wa da abi rajulain qatala ahaduhuma wa taraka al-akar falamma ra'a gubiyan, yayin da ya ga wawa ne, qala Ibrahim.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
To da Annabi Ibrahim ya ga bai hiriya da wancan hujja ba, qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim muntaqilan ila hujjati, sai ya cirato daga wancan hujjar zuwa wata hujjar aurawa mina wanda ya wannan sauƙi. Ya ce fa inna lahi dai Allah madaukakin sarki ya dibi shamsi yakan zake da rana min al-mashariki daga gabacin duniya, fati biya anta, kai ma ka zo da taka ranar min al-magharibi daga yamma. Idan ranan Allah ya fito daga gabar, ranan ka ya fito da yamma, maga da ranan ka da na Allah su haɗu. Tunda ka ce kai Allah ne sai ka yi haka. Fa buhita sai ya gigice allazi kafara, ya dimauce ta hayyara wada ya rasa abin da zai ce, ba hujja yau. Wallahu domin shi ubangiji la yahdi.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ai Allah baya hirye da mutumin da yake azzalimi ne kafiri izuwa ga hujja. Shikenan daga nan Annabi Ibrahim ya kure shi ba hujja. To ja da Allah ba zai yoyi ba. Ai duk wanda ya ga rana ya san aya ce ta Allah. Ai ranan nan da kake gani da wani zai iya ranan, da Yahudawa sun yi nasa ranan wallahi. Abin da ya gagare su ai ba zai yoyi ba. Sai dai mutum ya ɗan yi haskensa ko wani kimiyya ya sa wani kumbo a holo yana tafiya an dare ka ga ɗan hasken taurari ko. To wannan kimiyya ne, Allah ne ba su dama su yi. Kamar yanzu haka ka je ka dohi jirgin sama ka ce za ka yi ga China, duk irin wannan suna ɗan yi kaɗan kaɗan na kimiyya. Eh sai kana zuwa ƙasar sai ka gani an ce welcome to China a sararin samaniya a rubuce. An baza wani hayaƙi, wani ƙura-ƙura, wani gari ya rubuta hakan, ƙuran an haska shi a ƙasa. A sararin samaniya jirgin sama za a nuna ma maraba da zuwa ƙasa kaza, ga rubutun kan rasa a ina yake. To a ƙasa na'ura ya haska wani chemical ne wanda aka zuba ya tsaya nan kuma na'ura ta haska shi. A ce kai ga ƙasa kaza, sai dai haka Allah ya ce rana ya dole a jinjina.
Ba za su iya ba. Daga nan ya dimauce, babu hujja. Ƙarshe dai kuma mun ba ku labarin yadda aka yi. To ja da Allah baya jawo alkhairi.
أو كالذي مر على قرية وهي كاوية على عروشها.
Aw kallazi, ko mu ba ku labarin allazi shine wanda marra ala qaryatin, ya zo zai fice da wata alƙarya ta Baitul Maqdis, rakiban ala himarihi, yana mahayi akan jakinsa, wa ma'ahu sillatu tini, yana da wato jakansa yana cike da ɓaure salka, wa qadawun da kuma ƙoƙonsa asirin na ya matso inabinsa. Wa huwa Uzairu, wanda mai ficewa shine Uzairu. Shi Uzairu ibn Sharkiya, sunan babansa Sharkiya, kana min bani Isra'ila, yana da kabilan bani Isra'ilawa. Ila kana nabiyan, wasu malaman sun ce annabi ne, wakila waliyan, wasu ka ce a'a ba annabi ba ne, wali ne na Allah. Wakila wani malaman suka ce huwa kururu, ko ma dai shine kururu. Wakila wasu suka ce rajulun kana kafiran, wani kaulin sun ce a ba ne, wani mutum ne dai kafiri, yinkir libasi, wanda yana musanta tahin kiyama. Fara da lawul huda, kuma Allah yake nufin zai shirye dai. Wal qaryatu, wannan alƙaryan da ya ce aukan ladhi marra ala qaryati, wasu malaman sun ce alƙaryar nan ita ce Baitul Maqdis, kama qala al mufassiru, kamar yadda malaman tafsiri suka gaya mana. Wakila wani kaulan an ce hiya qaryatul lati karaja min al uluhu, wasu malaman sun ce ita ce alƙaryar da mutane 80,000 ɗin nan suka fita a zarramauci saboda tsoron mutuwa. Lamma karaba bukuta nasar, yayin da ya ga wannan alƙarya wanda ya rusa ta ya mai da ita da mummunan gani ne bukuta nasar, shi ya rusa ta. Ai bukutu din ma'anansa Ibnu ne, nasar dan Ibnu sanam, sunan gunki ne nasar, shine bukutu dan gunki, shine bukutu nasar, bukutu din ɗa ne, nasar kuma gunki. To sai aka kiransa da ɗan gunki. To ka ji fa wasu, wani a ce Abdul gunki, yadda mu za mu ce Abdullahi, su ma ga suke cewa Abdul Uzza, akwai masu wannan, ko kuma Abdul Mannata. Kaji shigo wannan bukuta nazar ɗan gunki. Sama bi zalika li'anna ummi lama walatu, yayin da uwarsa ta haife shi, warata wa inda hugun gunkin uwar ta zo ta jefar, ta ce gunki ga ɗanka. Kai gaji fa, uwar tana haifansa, shi kenan ta je ta jefa gunki. Wasu ibada ne haka. Falama wajadu, yayin da aka same wa kalu suka ce bukuta nasar ismu san wa kana kafiran, shi bukuta nasar shi ma kafiri ne. Mallakal arza, zai da ya mallaki duk duniya, masharikan wa magariban, yammacin duniya da gabacinsa. Wa sababu takaribuwa, dalilin da ya sa bukuta nasar ya je rusa Baitul Maqdis, anna bani Isra'ila lamma dagau, bani Isra'ila yayin da suka yi dagawa, sallallahu alaihim bukuta nasar, sai Allah ya sallada musu bukuta nasar. Fata waja ilayhim, ya fuskance su fi sita mai rayatan da komanda ɗaya haka mayaƙi a bayansa ana samun mutum 10,000, to sai da ya tafi da 600. Komanda bataliya a Hausa dai a gaya ma ya tafi da bataliya 600, bataliya ɗaya, bataliya biyu, bataliya uku, da 600 ya fita. Falama malakahu, yayin da ya mallake su, qasamahum salasa a qasamin, ya raba su gida uku. Qasaman ɗaya da ya je gama mamayan bani Isra'ila sai ya raba mutanen gida uku, aka tara masa su gaba ɗaya gabansa. To da aka tara bukuta nasar, wa qasama qatalahu, wa qasama aqarrahu bi sha, wa qasama istarqahu, ya raba mutanen kashi uku. Mutanen ya ce rabi a kai wannan kashi ɗayan sojojin su suka kashi, wannan ɗayan ya ce a bar su a garin kar iri ya ƙare, wannan ɗayan ya ce a mu tafi da su su zama bayi. Haka yi rana ɗaya ƙasa gaba ɗaya ka yi musu. Wa kana zalika miyata alu, da mutanen da ya mamaya 100,000 ya mamaya, ya kai 33,000, ya mai da 33,000 bayi, ya bar 33,000 a ɗan rayan iri. Faka sama bainal maluki, wannan dubu a yawan da ya ɗauka nema a yi ba kaɗan ba ne mutanen da yawa ne.
Wannan 100,000 ne fa ya raba sarakunansa allazina kanu ma'ahu. Fa saba kullu wahidan arba'ata, kowane mutum da ya samu mutum huɗu a 100,000. Fa kanu kamsata wa irina alfan, su 25,000 ne malakun sarki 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 sarki, kamar sarkin Hadeja, kamar sarkin Guru, irin wannan sarki 25,000 ne suka raka yaƙi. To da aka ɗan raba musu 100,000, kowane sarki ya tayi da mutum huɗu bayi. Kaji wa kana min jumlati man asarra, yana daga jumlar wanda aka ribato Uzairu ma yana ciki. Wa fakka min al-asiri, amma an fanso daga cikin ribatattun. Falama mara alaiha, yayin da Uzairu ya zo zai fice da wannan barnan da Bukuta Nasar yayi. Wa hiya hadhihi al-halatu, a wannan hali qala huma zikirna, abin da aka ambato. Da ya kalli wannan ya ce anne yuhi hadhihi Allah.
قال أن يحيي هذه الله بعد موتها.
Na'am. Kaji lokacin da ya kalle su, garin duk an damalmala da jini, gini ya faɗo, mutum ya danne, ga dai bakin gani, ya ce yanzu yau ya Allah zai raya wannan bayan sun mutu. Almaradu fi dunya aw yawm alqiyamati wala zalika shakkan, amma wai ba ya faɗa haka ne dan kokonto ba, wasu gbaraba lidili, saboda bakuntan aikin Allah. Bal zalika su'alan, wannan tambaya ne an ta'aliki qudratullahi, dan ya rataye ikon Allah. Ka annahu qala, kaman ya ce ne hal ta'allaqtu qudratullahi bi ihyaiha, yanzu za a rataye da ikon Allah a rayar da ya tafa yuhiya a raya ta, aw bi adamihi fa yubqiya ala ma hiya alaihi, sai wanzu ga halin da yake cike faɗi wannan magana. Anne yuhiya ya za a yi ce Allah ya rayar da wannan bayan ya sun riga sun mutu. Istizaman, saboda girmama kudurar Ubangiji, shine girmama kudurar Ubangiji yasa ya faɗa, li'annahu la yaqdiru ala zalika, ba wanda yake da ikon wannan illa sahibul qudratil azima, sai dai mai iko mai girma. To lokacin da ya faɗi wannan, sai Allah madaukakin sarki ya ce da hiya, ya ce da hinam.
قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Yana faɗin haka sai Allah ya ce to fa mata wala, Allah ya ce to kai ma ka mutu nan. Shikenan sai ya mutu. Shi mai tambaya fa mata, Allah ya karɓi ransa, wa albasahu, Allah ya zauna da yi a wannan guri miyata amin, sai da ya shekara 100. Suma ba'asahu, bayan 100n kuma Allah ya raya shi. Ai a haya liyuri, don Allah ya nuna masa kaifiyatu zalika, haƙiƙanin yanda idan ya kai zai raya. Bayan 100n aka raya shi. Kaji lokacin da aka raya shi kuwa, ƙala, sai aka tambaye shi.
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Ƙala, sai aka ce da kam labis, wai nawa ne zaman ka nan makatu huna, nawa zaman ka? Ƙala ya ce labistu yawman, zamana a nan wuni ɗaya ne, aw ba'ara yawmin, ko shahin wuni, li'annahu nama awwalan nahar, dan kaman ƙarfe 9 Allah ya karɓi ransa, ko zuwa 10 faƙabara aka karɓi ransa. Wa ahya, aka raya shi inda gurubi, yayin da rana ya kusan faɗuwa wajen 5 ko 6. Fa zanna, to sai yake tsammani annahu yawman nawmi, ya ɗauka ran da ya kwanta barcin ne.
الله أكبر.
Da kwanciyar da tayin shekara 100 yayi, amma lokacin da aka kwantar da yi to kaman ƙarfe 9 zuwa 10 ne, da ya farka kuma 5 ne zuwa 6, ya ɗauka wai wuni ɗaya yayi. A nan gurin kuma shekaransa 100 dindi. To kaga lamarin Allah ba, to wannan alama ce ta tayin kiyama. Daga an tada mutum sai gaji kamar wuni ko kwana kai a lahira, babu tayin kiyama ya zo. To yi ne Allah yake nuna mana irin wannan fa, in za a bi Allah abi ga mai shekara 100 ma kamar jiya jiya. To haka sai ka ji wallahi duk da ka je lahira sai ka ce ma wai anya na zauna ma a duniya? Wallahi sai kana shakku, anya ma na zauna. To menene riban zaman duniyan? Abu Allah. Kar mutum ya je ya tunani daga zaran wallahi duk abin nan da muke yau, idan Allah ya karɓi ranka wallahi sai ka ji tun da kake kaman baka taɓa zuwa duniya ba. Haka abin yake. To kaga ko an dai abin haka ne, maganin wannan abu Allah. Ina rayuwar take ne? A auna ta da idan basira. Duk yadda ka rayu an barka ma ba za ka rayu irin da ba. Bari ma yanzu ku duba yadda duniyar ma take, ba ma in ma da alaman jin daɗin, in ba wanda ya ba Allah ba, ba jin daɗin ma. Ya jin daɗin ma yanzu ya kauce ai ko. Iyalanka da kuke tare da ita, matarka so take kurin inda wani kuɗinka ta sace, to ina amana?
In ba haka ba, kun ɗan haifi ‘ya'ya da ita, ta fi son ‘ya'yanta da kai mijin. So take ma in ka daɗe ba za ka mutu da wuri ba ma ran ta ɓaci yake. Ka tafi mana ka bar wa yara kuɗi. Su ma ‘ya'yan haka ne, sai ya ga sun zauna da uwarsu suna shawara, in kai ga sai a yi shiru, wai ka zama matsala. Allah sarki, kuma kai ka kawo uwar. To akwai jin daɗi a nan? Ba. Abokai wanda kuna amana, kana ga abokinka ne na amana, shi zai ci amana. In ka ji an yi wani sata ko an yi wani kisan gilla, in dai za a tsaurara bincike to da amininsa a ciki, to ina jin daɗi. Hakan dai haka ne. Kaji. Sannan ‘yarka budurwa wanda ka haifa kana ƙoƙarin aurar da ita ta jajirce, wai ka ce in baba ba wani wani duniya zan shiga. Kai kana ƙoƙarin karɓa mata asiri, ina ita tana ƙoƙarin ta tozartar da kai. ‘Yarka ta je ta ɗaukan maka wani yaro wanda bai san ma yadda addini yake ba. Ana ɗan kaffa kaffa kar a auri wanda bai san mutuncin iyaye ba. Darajar iyayen ya zube, ana yi wa yarinya gata, ita ta je ta ɗauki wani mai Kwankwaso kamar na irin na zanzaro, ta ce shi za ta aura. An kawo ma gidanka, wanda farko ma ya tayi galla mata mari zai yi, kuma da farko uban zai zaga, ana kafa kafa ta ce sai wannan. Wala in kamala nan har hawan jini zai ɗauke ka. Ɓangaren yarka baka samu nutsuwa ba, ka ga fa yadda abin yake. Sannan ga makiya sun sako ka gaba, a ɗan amfanin da kake nema da ɗan kasuwancinka ana ta ma hasada, na ba a barka ba. Kuma ga yadda duniya take, duniya ma yau da daɗi, gobe ba daɗi, ba labari mai daɗi. Ka je nan an kai mutum kaza, nan ma an kai mutum kaza, nan ma kaza. To irin wannan in baka zai ka ba Allah ba, me za ka gaya wa Allah? Yaranka ƙanana kana so su yi karatun Ƙur'ani, ka kai ɗanka ya dawo gida, kana so ka zama kai ne mai dilin ɗinsa, hi yaron hi yana so ya zama maganarsa za a ji ba maganar ka ba. Kai ba uba, kai ake so ka koma ɗa, shi ɗan ya koma uba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zaman in abin baka nan ma ka ga hakan da idan ka bai fi maka ba, wallahi gwara ma baka gani ba yau. Ka ce aje a yi kaza, an ce a kaza za a yi. An ka ce aje gona, an ce a'a ba gona ba kasuwa za a yi. Yaranka in dai kaga ka samu zama lafiya, ɗan ne ya bar gidan, sai ga uba takure. Haka yana yaya ce bari wannan ɗan iskan ya fita, ya takura min wallahi. Shi uban kansa natsuwansa ɗan ya bar gidan. Maimakon ɗanka ya zo kana murna, to fitan ɗanka ya bar gidan shine natsuwanka fa. Sai babu shi uban zai ɗan samu walwala. Wani amininka ko abokinka na arziki ya zo, ɗanka yana higa gida, wallahi sai ka sun koyar da kai ƙasa. Yau taka tabarman ku zai ya fice. Wane sannu ko? Wannan yaron fa bar shi do Allah, bar shi, bar shi. Haka fa rayuwa take. To irin wannan rayuwar Allah mun tuba, an baka ba Allah ba me za ga ya Allah? Uba a gidansa ya zama bako. Kana zaune a gun ƴarka tayin hankali, ɗan maimakon ƴarka ta kwantar maka da rai. To baba, abin da kake so yi nake so baba, ai ba ni da zaɓi sai naka. Kai kuma sai ka gudu baki ka ce to shikenan wance, tunda kika faɗa haka Allah ya miki albarka. To daman hakan ma an hana. Yaro ya zo zan yi abu kaza, to wane dan kiyaye dai a kula. Ka zo ka zubar wa ubanka kuɗi ka ce baba ya kama me ya kamata a yi? A to wane me kake gani? To saboda ƙannan nan namu baba, ga yara ƙanana fa kana da su a baya ko bayan ranka. Za mu je mu ɗan sai hannu a ɗan yi wani abu, yaran nan ko sun taso kula da su, ba ma uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ba, uban ka gaya masa haka, wane yanzu ina raye ma haka za ka kula da ƙannanka, to Allah ya ma albarka. To har abada ba za ka taɓe ba. To irin wannan magana ba yi ba, maganan ɓata maka rai za a yi. Kai ga yadda kake so, hi ga yadda yake so. A wannan zamanin kai ba a barka ka ba Allah ba, agun ƴaƴan baka ji daɗi ba, agun matarka baka ji daɗi ba, abokanka ba su barka ba, ba labari mai daɗi. Kuma haka a ce baka ba Allah ba, ka je gurin Allah, me za ga ya Allah? Ka gani? Allah ya karɓi mu da imani. In kun yi abin ya gagara, ku nufi Allah, ku bar su. Kowa zai ga abin da ya shuka. In ka yi an ƙi, sai ran da ka bar duniya yaron zai yi kuka da hawaye ma zai yi bai, wallahi sai ya yi kukan jini. Ai ba a gane uban magani ne sai ran da babu shi.
Ai uba rufin asiri ne babba gaɗa, wallahi ba za ka taɓa ganewa ba ka da daraja ba ɗin darajanka ya zai sai ran da ba uban. Akwai abu da yawa yana zai mai ma garkuwa, amma sai ya kauce. Eh, sai ya kauce, kuma sannan kaga illa tana biyowa. Me za ka faɗa a ce da ubanka ya kuka rabu da ubanka? Ya ce alama albarka ne ce ne. Kai babanka je kabari ka zo ka ce baba ka gaya min ba. Kaga lamar ya ɓaci. Nan ubanka fa yana neman abu kaza ka hana, me za ka faɗa? Nan gaba kuma ka je ka ga bayan wani ɗan iskan ya dinga taka wuyanka. Ba ɗan gidan wani ba ne? Kaza kaza, to a bashi mana, ko a baya ko kara baya ga hinan ka dinga ganin walakanci kala kala, ka ce ahe uba magani ne, sai ka dinga kuka ka ce ai da lokacin da babanmu yake raye duk abin da yake gaya mana gaskiya ne. Yau ne ake cewa Allah kar ya kawo ranar yabo. Ai ran nan yabon ya zo kuma abin ya tafi, to ku yi ku dage, ba haka ake zama ba. In dai kana jin daɗi kana ɓata wa iyaye rai, za ka haifi ɗan da shi kuma ya zo sai abin da ya faru da kai. Yanzu dai kaga zamanin nan namu muke gani haka ko? Zamanin da zai biyo baya Allah ne ya sani. To Allah ya karɓi mu da imani. Irin wannan a mai da hankali. To me Allah yake faɗa?
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Allah ya ce qala ta'ala lahu kam labis. Allah ya gaya masa ya ce qala bal labis mi Allah ya ce ai nan ba wuni ɗaya kai ba, miya ta amin. Shekaran ka 100 ne dindi. Amma za mu nuna ma alamun shekaran naka 100 ne in ji Allah. Ya ce fanzur ila da'amika. Ka duba abincin da ka zo da himana na ɓaure, wa sharabika da inabinka da ka matse, lam ya sana ba su jirkita ba, lam ya tagayyar ma dulu zaman tare da tsawon zamanin ba su jirkita ba. Wala wakila asali ne min sana'at, wakila lisakati, ai min ai ba su jirkita ba. Wanzur lahi mai riƙa.
وانظر إلى حمارك ونجعلك آية للناس.
Wanzur lahi mai riƙa, duba jakinka. Kai ba huwa fara'ahu, da ya je gun jakin ya gani mai yitin sai ya ga jakin a mace. Wai za mu hu birin talu saboda ruwan damuna da ake ta yi, yadda ki jakin, yadda ki kahin jakin, kahin da jakin ya zama fari fat har kyalli yake. Fa'ala na zalika li alama, mun masa haka ne dan ya gane. Wala naj'al laka, Allah ya ce mun yi wannan domin mu sanya ka alal ba'th ga tayin kiyama, in mutum ya mutu akan za a tashe yi. Ayatan linnasi, ka zama aya ga mutane. Eh, wanzur lil izami.
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Wanzur lil izami, aka ce duba ka ga kahin jakin naka bana min himarika kai banin shirwa, yaya za mu raya ma da jakin naka nuhuiya, ai yaya za mu raya maka ita. Sun mana kaso halama yana nan sai jakin gaba ɗaya Allah ya masa ƙwaranƙwal, jakin ya tsaya a cikin ƙudurin Allah.
Allahu akbar.
Kaji bayan wannan Allah ya nuna ikonsa, shine ya gani ganin ido ba ɓoye ba. Sannan aka dinga tufatar da jakin da nama. Fa nazara ilaiha, yana kallon sa. Wa qad tarkibat, ana shirya shi, wa kasabat laman, aka tufatar da shi da nama. Wa nafaka bihi ruh, aka busa jakin rai, wani haƙa ya kuka. Falamma ta bayyana zalika.
فلما تبين له.
Ai yayin da hakan ya bayyana a gare shi, ai ya gani, ai zalika bil mushahadati, ganin ido, ya ya ce?
قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Qala a alamu, ya ce haƙiƙa na san ilmin mushahadati, ilimi ne na gani, dan ilimin kala uku ne. Akwai ilmul yaqin, a faɗa abu ka sakankance ka yarda baka gani ba, to ilmul yaqini ne. Kaji ainul yaqini, kaga abin da idananka, to shine ainul yaqin. Ilmul mushahadati, yanzu da idonsa ya ga abin. Sai kuma haƙul yaqini, tabbacin abin, kaga yadda abin yake, shi ma haƙul yaqini. Da yanzu idan aka baka labari aka ce maka a nan karkaran namu akwai wani itace sunansa mangoro, ai idan ka ya dan yana da zaƙi, to in dai Allah bai nuna ma mangoron ba, ka ji labarin hakan ka yarda, to sunansa ilmul yaqini, ka samu labarin mangoro. Kuma kana zaune sai wata rana wani ya zo ya ajiya gaban ka, kace kai me wannan abu mai yalan nan? Aka ce ai ne mangoro.
To ka tayi daga ilmul yaqini ka koma ainul yaqini. Sai ka ɗau mangwaron aka ce wani sa baki mana, ka sa ka gatsa, to ka koma haƙul yaqini. Eh, ran da ka gatsa ka ci, to yanzu haƙul yaqini ne. To kaji, to yanzu hi yana kan ilmul mushahada, ya gani da idanunsa, ya ce alama annan na zan cewa Ubangiji ala bisa ga kowane abu kadirin, Allah mai iko ne, Allah ne yana da iko akan komai. Ka gani, ku duba sahawi din naku, amara min Allah lahu wa tarqa min ilmul yaqin, yanzu ya harhawa daga ilmul yaqini ila ainal yaqini. Wa ruya an rawaito anna Uzairu, shi dai Uzairu, lamma uhuyi, yayin da aka raya shi, warasu waliyatuhu izzaka, a wannan yayin da kansa da gemunsa sawadani baki irin gayinsa yake dama, yana ɗan shekara 40 fa ya mutu. To ran da aka raya yi shekara 100 nan duk babu, yana ɗan 40 ɗin ya tashi. Dama gemunsa baki, gayinsa baki, yadda ya mutu haka ya tashi. Wawa ibna 40 sanatan, yana ɗan shekara 40. Rakiba himaruhu, kullum da ya tayi ya ɗauka wai barci ya tayi, sai ya hau jakinsa Alaramma. Rakiba himaruhu wa ata mahallatuhu alai man sai zo gidansa. Fa an karan nasu, yana zuwa ya ce assalamu alaikum. Mutane suka ce amin alaikum salam, aka musanta wannan waye, wannan kuma waye ya zo, ana ga bako ne. Wa an kara huwan nasu, mutane suka musanta wal manazili da gidansa. Fanda laga ala wa hum minhu hatta ata manziluhu, yana cikin wahami ya zo gidansa. Da ya zo gidansa daram daram daram, ya ce nan fa gidana ne. A gidan bai tadda kowa ba, sai a gidan ya tarar da fa idza huwa bi ajuzin amya'a, sai ga wata tsohuwa makauniya a gidan. Shi ba jiya jiya ya fita yake gani, shekara 100 ne yau. Da ya zo a gidan nasa wata tsohuwa ya tarar makauniya, muqidatin kuma gurbiji, ba ta iya tayi saboda tsufa. Kada adraka zaman Uzair, ita tsohuwan a lokacin da wannan Uzairin yake da rai tana nan, dan ta shuɗe shekara 100, ta tadda zamanin Uzairu ɗin ita wannan tsohuwar. Faƙala Uzairu, sai Uzairu ya ce ya hazihi haza manzil Uzairu, ya ce ke wance nan gidan Uzairu ne ko? Ƙalan da amta ce ƙwarai nan ne gidan Uzairu. Sai ita wannan tsohuwan ta ce wa aina Uzairu? To irin shi Uzairu ne ya tambaya ce ina Uzairin, to nan ne gidansa ya to yana ina? Aka tambayi tsohuwar. Ya ce kada fa kada nawo, ai mun rasa Uzairu manzu kaza wa kaza. Uzairu ai anan mun rasa yau ya fi shekara 100 rabuwan mu da Uzairu. Wannan saurayi yau ya fita bai da ba, ya karansa wajen 100 dai yau muna da safi. Fa bakat buka kukan ta tsohuwar ta yi kuka, ta yi kuka saboda an tana mata da Uzairu. Ya ce mutumin kirki ne, bawan Allah ne, ka tana mana matansa, amma yau da hide ya fita bai dawo ba shekara 100. Ƙala ya ce to iya ki fa inni Uzairu, aini ne Uzairu.
Allahu akbar.
Ƙala ta ce subhanallah, subhanallah, Allah rufa su. Wa ne ya kunu zalika, kai wannan dan saurayin ka ce kai ne Uzairu? In ji tsohuwar ce wannan dan saurayin, haba haba. Ƙala ya ce ini ne iya saurare ni mana. Kad amata ni Allahu miyata amin, ai bayan na bar nan Allah ne ya karɓi raina shekara 100 na mutu. Suma ba ne Allah ya raya ni. Ƙala ta ce inna Uzairu kana rajulan, to in dai kai ne Uzairu, ai Uzairu hi mutum ne mujabu da'awati, in yi addu'a Allah yana amsa. Fada Allah li, to ka roƙa min Allah yuradu alayya basari, na ga Allah ya mayar min da gani na in dai kai ne Uzairu, hatta araka, har na ƙare maka kallo. Fada arabu, sai Uzairu ya ɗaga hannu ya roƙi ubangijinsa. Wa masa baina ainiya, ya zo ya shafa tsakanin idaniyar wannan makauniyar, yana shafa ni tsakanin idaniyanta. Fata zahata, sai waniyan tarwai sai ta wartsake ta fara gani, ta miƙe ta tsaya ita da ba ta tsayawa. Fa aka biye diya, nan da nan sai ya riƙe hannunta. Fa qala laha, sai ya ce da ita umi bi izinin ta yi da izinin Allah. Fa qamat, sai ta tayi sahiyatan wartsakekkiya, ka annama na shaɗan minal, kai ka ce daga dabaibai aka kunce ta.
Fa nazara ilai ta ƙare lo. Fa qala, ta ce ashhadu annaka Uzairu, ce wallahi na da kai ne Uzairu, kai ne. Fanda laga bila mahalli mahallatu bani, sai ta ce ta bai Isra'ilawa. Sai aka je da Uzairu inda bani Isra'ila suke tare. Wa hum fi andiyatihim, suna inda suke zaune suna hira, sai ga Uzairu ya zo. Wa kana majalis, a wani majalisin Allah cikin ikonsa Ibnu Uzairu, ga dan Uzairun yana gidan. Da aka je yana gurin. To ba dan zai yana wannan majalisin. Kada balaga miyata wasa mani ayar sanatan, yaron shekaransa 108. 108 yaron Uzairu. Kaji. Wa banu binti, da ƴaƴan ƴaƴansa mace. Shiyukan amma duk sun zama tsofi. Tsofi ne gemu fari fat. Ga uba saurayi. Allah mai iko, uba saurayi yaro tsoho. Ga uba yana tsaye da saurayi gayi baki kirin a tsakiyar ƙarfinsa, ga ɗansa na cikinsa tsoho. Shi uban wannan, shi wannan tsohon shi ne ɗa, shi saurayin shi ne uba. Yau ba ga yadda za a yi. Allah sarki iko. Fanadar sai wannan mata ta kwalla gida ta ce haza Uzairu, jama'a ga Uzairu fa, kada ja'akum ya zo muku. Fa kazzabu, dan suka ce kai, ya ce ki bar wannan magana. Fa kare ya ce unzuru, ba ku duba ni, fa inni bi du'ai, ai a dalilin addu'an da ya mun ne raja ila na koma wannan hali. Fa na haran nasu, mutane suka zabura suka kewaye su. Fa aqbalu ilai, suka zo gunsa. Fa qala ibnuhu, shi dan nasa mai shekara 118 ya ce in dai ubana ne Uzairu, li'anni shamatan sauda an bayyana ka, a tsakanin kafaɗansa biya akwai wani baƙin tabo, in dai ubana ne ya buɗe bayansa zan gane, in ji ɗan, in ji tsoho, in ji ɗan nasa tsoho, don ku dinga ganewa, ɗan nasa tsoho. Ya ba da haka, ya ce in dai ubana ne zan gane shi. Misalil hilali, ya ce kuma taban kaman wata yake yana haske a tsakanin kafaɗansa, haka ya faɗa. Faka shafa, shi kenan aka yaye suturansa. Fa idza huwa kadhalika, yanda dan ya faɗa sai ga wannan taba. Wa qad kana, kuma hakika ya kasance kabla bukuta nasar, kafin bukuta nasar, bi baitul muqaddas, a baitul muqaddas man qara Taurata, akwai wanda suka karanta taura 40,000 rajulun, mutum 40,000. Wa lam yakun yawma idhin bainahum nafqatu min at-taurati, a wannan lokacin to babu nusa na takardan at-taura, wala ahadin yaribu, ba wanda ya san at-taura. Faqara alaihim ala zahar qalbi, yayan suka zo sai Uzairu ya dinga karanta musu a tauran, yana musu tilawa, min gairi an ya kullu min bi harafin, bai bar harafi ba, yana karantawa ana rubutawa, yana karantawa ana rubutawa, sai da ya dawo da taura gaba ɗaya. Faqala rajulun min auladil masibin, daga ƴaƴan wanda aka ribace su wani ya faɗa min man wara da baitul muqaddas, wanda ya je baitul muqaddas ba da halaki bukuta nasa, ya ce haddasa ni abi, ai babana ya bani labari, ya ce an jaddi, ya ji daga kakana, da bana Taurata, babana ya binne a taura yau masabi na ran da aka ribace mu min kabiyati, a ƙarƙashin wani kurami inabi, babana ya binne a taura a bayan inabin gidanmu. Fa in ra'aytumuni karamu jaddi, idan kun duba wannan inabin na kakana za ku gani, a karaja halakum, zan fitar muku. Fa zahabu bi, aka je aka duba wannan inabin, ila karmi jaddi, fa bata, aka dinga tona ƙarƙashin inabin, fa wajaduha, sai aka zo da atauran hima na da. Fa ruwa bima amla alaihim, sai ake duba abin da Uzairu ya karanta. In an duba ana karanta wannan ana duba abin da Uzairun ya faɗa, ana karanta wannan ana duba abin da Uzairun ya faɗa. Amla alaihim Uzairu an zahar alqalbi, fa ma iktalahu fi haramin, da wancan attauran binnanne da wannan wanda ya faɗa aka rubuta ba samu sabanin harafi ɗaya ba. Fa inda zalika qalu, ayan a nan ne ma suka faɗa magana mummuna, suka ce to Uzairu ɗin nan kaza kaza. Qala ta'ala an zalika uluwan kabir. To wannan dai shine labarin Uzairu. To mun fita daga labarin Uzairu sai mu dan gusa mu nemi gurin tsayuwa.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن.
Wa idh qala Ibrahimu, Yayin da Annabi Ibrahim yana cewa za mu ba ku labari. Rabbi ya ce, ya Ubangiji na, kai fatu yil mauti, Allah ya kake raya macece? Qala ta'ala lahu.
قال أولم تؤمن؟
Wai Allah ya ce, qala, wai shin ba kai imani ba ne Annabi Ibrahim?
قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Qala bale, ya ce a'a ya Ubangiji, na yi imani mana. Walakin li yadma inna qalbi, Allah so nake zuciyata ta nutsu. Zuciya ta nutsu ya Ubangiji, sa'altuka li yadma inna yaskuna qalbi bil mu'ayyanati al marmuma da lali. Qala ya Allah ya ce da yi.
قال فخذ أربعة من الدار فصرهن ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن ياتينك سعيا.
Qala, sai Allah ya ce ba kuz arba'ata min ad-dairi. Sai Allah ya ce to tunda haka kake so Annabi Ibrahim, ka riki tsuntsaye guda huɗu. Tsuntsaye guda huɗu zaka Allah ya gaya masa. Arba'ata min ad-dairi. Kun gani dai tsuntsaye guda huɗu aka ce ya riƙe su. A nan ne zai ga yadda ake raya mace min ad-dairi fasuruna ilayka, ka hada su gare ka. Ai bi ƙasar sadi wa ramu amalan ilayku wa ka da hunna, ka yanke wuyaye. Wa talala amana warihi hunna, sannan ka cuɗanya naman da rere. Sun mai kulle jabalin, kowane dutse ka aje min jibali alarika min hunna juzu'an juz'i ɗaya. Sun da uhuna, ka kira su ilaika ya tina ka, za su zo gunka sayin cikin gaggawa za su zo maka. To anai Ibrahim sai riki wato walam a nan zaka san anna la Ubangiji azizun mabuwaye ne, la yujizuhu shay, ba abin da zai gaje da hakimin kuma fi sunihi daga ayyukansu. Fa ga da dawis, Annabi Ibrahim sai riki dawis wa nasaran da mekiya wa guraban haka wa dukkan da zakara. Da ya tara wayannan tsuntsaye guda huɗu, sai Allah ya ce ka yanke wuyayen. Duk aka yanke wuyan kan hudun aka ajiye guri ɗaya, aka nemi kamar turmi aka jefa hankakan da mekiyar da zakaran, menene ɗayan kuma da ɗawis. Ya yi ta kirba su Annabi Ibrahim sai da suka zama abu ɗaya, naman wannan ya ga wannan, ƙahin wannan ya ga wannan, jinin wannan, abu hudun ya zama abu ɗaya kamar fura. Sai Allah ya ce to dunkule su dunkule huɗu. Sai dunkule su kamar fura dunkule huɗu. Ɗayan aka ce ka aje yi a dutsen gabar, ɗayan dutsen yamma, ɗayan dutsen kudu, ɗayan dutsen arewa. Kowanne kan dutse Annabi Ibrahim ya je ya ajiye wa'annan tsuntsaye guda huɗu a mulmule, amma kayukan tsuntsayen to suna gurin Annabi Ibrahim.
Allahu akbar.
Da Annabi Ibrahim ya ajiye su a guri ɗaya, kawukan suna gurinsa. To yi ne Allah to ka kirawo ɗaya bayan ɗaya, kowanne zai zo gurinka. Ka gani? Fa ina bi ɗawis ƙaila, abin da ya za ka nemi ɗawisin, domin yi ɗawisu a tare da yi akwai takama wal ujubu da jijji da kai. Wa bin nazarihi me ke abin da ya za aka neme shi? Shawatal akali, yana da shawanci wa sharbi da sha. Wa bil gurabi za ka nemi hankaka alhirzi, hankaka yana da kwaɗayi kuma ga tsoro. Wa biddiko yi kuma zakara sha'awatin nikahi, yana da sha'awar jima'i. Wa zalika kullu lil insani, duk wannan kuma ka tattara mutum ne yake da duka. Shine hikima. Kun gane ai? Yawwa, kowane tsuntsu a cikin nemo wai ba dan haka ba ne, akwai hikima. Shi zakara akwai sha'awa, akwai nuna jarumta, kiraransa ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. To ka ji ai ko? Yawwa, yi kuma hankaka ga kwaɗayi ga tsoro, kirarinsa aka ce hankaka mai da ɗan wani naka, haka abin yake shi. E, yi kuma ɗawisu akwai ado, ga ado ga kyau. To duk inda namiji yake zai je guri sai kaga yana wannan adon, kuma ga takama ɗawisu yana tafiya. Shi kuma mekiya ga sha'awanci ga sha'awan sha. To ya za aka ce kira wannan abubuwa guda huɗu, aka ce kira wasu gaba ɗaya, haɗa su guri ɗaya, kira wasu. Ai ya ke la ilma al-yaqin wala ilma al-ayn, fa kaifa ya dalibu Ibrahim intiqali min al-ilm al-yaqin ila ilm al-yaqin min muratibati fawqa zalika? Fa ujiba anna hadha al-kalam bi nisbati lizati wa sifati, an dangana Allah. To daga nan hankaka ya kira wasu, kowanne ɗaya bayan ɗaya kira, ya ce ya hankaka, Kirawo shi ma zukira wa musakar usu wannan inda wa da'awuna bata ɗaya ratul ajza, yana kiran hankaka sai wannan fada uhuna da ya kira, sai wannan kullun ya baje, naman da yake hankaka ya tarwatse a wannan kullun, na wancan ya tarwatse, na wancan ya tarwatse, na wancan ya haɗe, gayin wannan ya zo kullun, sai ga kankakan faka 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 faka. In ya zo gunsa, idan bai bayi kan ba, yana zaure, daga an bayi kan sai ya ce kwe kwe, ya koma ya tsaya. Shi ma zakaran haka.